Wani kun san me? Wallahi Inusa ne ke ban mamaki. Aiji, ƙaramar yarinya, kucaka, ta riƙa raina mai wayo. Ba wani action da ya ɗauka akai ko wani mataki mai kyau. Impossible.
Malam Ayuba kenan. Mace fa ba abin rainawa ba ce. Ta iya yiwuwa ƙaramar yarinya da kake gani kamar abin rainawa ta saka a kwali ta rufe. Saboda haka mace ba abin rainawa ba ce.
Da wannan kuma don wannan. Ga macen da ta san hannunta amma.
Abdullahi.
Na'am.
Dan wannan ma.
Amma shi Nusa bai gane shi shashasha ne.
Shi lusari ne. Shi Ka gane ai.
To.
Yes.
Maganar Malam Ayuba dai tana nufin dai haka ne kenan.
Hakan take.
Ku daina faɗa abin da ba ku da tabbaci a kai. Maganar shi gaskiya ne, saboda ga macen da ta san hannunta ba inda ba ta juya ko na ɗa namiji ba.
Ita soyayya ba wata aba ba ce. Ku bari kawai sai ta kai ga aure. Sannan ne an ci ribar su.
Haka ne, sai ta kai ga aure, amma ka san ba kowace soyayya bace take nan tsakani ga Allah. Akwai masu so, amma in ka bincika sai gan soyayyan ba na gaskiya bace.
A'a, ita fa soyayya ba haka take ba. Ku bi komai a hankali. Idan tambaya kuke yi, ku bari in zo sai ku same shi.
Iyaye soyayya kenan, wato ka san soyayya kenan.
Kwarai kuwa, maganar ki gaskiya ne. Amma bari in sanar da ku wani abu wanda ba ku sani ba. Wato, haka yanayin soyayya yake kasancewa a rayuwa. Za ku ga an yi soyayya kamar ba za a rabu ba, yanda ka san su haɗe da junansu guri ɗaya, amma daga ƙarshe ba za su taɓa auren junansu ba. Da kaina da idanuna na ga hakan bila adadin a rayuwata. Saboda haka ni waye da ba za ta faru a kaina ba? A tunaninku me zan iya furta mata a yanzu baya ga duk iya abin da zan yi domin na burge ta na yi shi a baya? Kana daga murmushi, dariya, raha, farin ciki, ba wanda ban sa ta ba. Ku manta kawai. Abin da nake so ku gane, ƙaddara ta ce ta zo da haka. Domin kuwa ni ne nake son ta, ba ita ce take so na ba. Kuma ku sani, duk soyayyar da babu uzuri a cikinta, to ba soyayya ba ce, wahalar da kai. Abin da nake son ku fahimta, tun farkon haɗuwana da ita a kasuwa, ta gama da zuciyata. Nake mata soyayyar da ba zan iya misaltawa ba. Sannan, kafin ta furta tana so na, ba ƙaramar wahala na sha ba. Bayan kuma da ta furta min, wahalar da na sha sai ta ninka wacce na sa a baya. Sai dai abu ɗaya wanda ta yi min wanda ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Yadda ta tsaya ta dake zuciyarta a bainar jama'a, a gaban abokan hamayya, a cikin tsakiyar kasuwa, ta furta tana so na. Sai dai kuma abu mafi muni, rana ta farko da na gayyace ta gidanmu, a gaban iyayena ta furta, ta ce ni ba saurayinta ba ne, abokin kasuwancinta ne. Yanzu haka ma cikon kuɗina ne wanda ta yi sayayya bai cika ba ta kawo mun har gida.
Domin ta yi min godiya. Da a ce soyayyar gaskiya ce, da ba ta yi min haka ba. Ita kuma soyayya ta gaskiya, amana, juriya, kulawa, farantawa, duk yana daga gare ta. Sannan kuma su ne ginshiƙinta. Tabbas na san ina son ta, to amma ita fa? Haƙiƙa na san da cewa soyayya rayuwa ce, amma wani lokacin takan zama hatsari. Ban neme ta don kyawun diri, sura ko launin fatan da Allah ya mata ba. Kawai abin da na yarda da shi a so, zuciyata ta aminta da wacce nake so. Wannan shi ake kira da cancanta. Kada mu bi dukiya, mulki, sarauta ko launin fata, sabida waɗannan ababe ne masu gushewa.
To malamin kimiyya, ka ba mu labari akan soyayya, duk da hakan ya faru da kai.
Dakata Wasila. Ka bayani akan su. Ina son ka sanar da mu menene ƙauna.
Dakata ɗan gwal, ba dai wannan lokacin ba.
Ina ga ba mu da lokaci, lokacin lecture yayi, sai mu tashi mu wuce ko? Sai wani lokaci.